Sale.
To, za mu so mu ji hada-hadar kasuwancin da kake gudanarwa.
Kasuwa babu laifi kasuwa, amma saniya tsadanta ta yawa. Tsadan me yake kawo tsadan? Sefa ta makwabtan nan, saniyan da take fitowa daga Cameroon, Chadi, Niger ta tsaya ba ta zuwa. Da hakan nan sefan ta yi tsada saboda saniya ta tsadanta ta yi over. Mayanka suna kuka, wanda yake kawo ta yana kuka dan tsadan ta yi yawan, sefan ne yake hau sama sosai. Dama saniya ta Najeriya bata ishe mu sosai ba. Wasu da kamar Niger da Cameroon da Chadi, to kaɗan ne suke zuwa. Wanda yake zuwa ma yana kuka da hasara duk da tsadanta hakan nan. To shine, amma kasuwan babu laifi.
Ranka a matsayinka na dila babba a wannan kasuwa, za mu zo ka tallata.
Kuma irin nau'in shanu da ka kawo, kake kawowa, kuma daga ina kake samo shanu, kuma wani irin kalar shanu kake da shi a yanzu a wannan kasuwa?
Mu daga Mu daga Chadi muka kawo, muka samu saniya. Saniya da muka samu Ambala, daga Chadi suke fitowa. Kuma a cikin shekarun nan duk kullum canji yake hawa. To da mutuwan da yake a sati yake sauka tirela 20, 30, to yanzu bai wuce samu ko tirela biyu ko uku hakan nan saboda
Kai akalla a sati kana sauke tirela nawa?
A da muna sauke da yawa, amma yanzu saboda sefan ya yi hau, ba wasu ba sa zuwa, suna zuwa Central Africa, Cameroon, a haka suke zuwa, ba sa zuwa Najeriya. Shine abun da ya yi karanci, ba sa zuwa yanzu.
To wani irin nau'in shanu kake sayarwa?
Eh, Ambala.
Za mu so mu ji yanayin farashin yadda yake tafiya da hada-hadar kanta.
To ai saniya ko da abun nan da karama da babba, ai farashi akwai bambanci.
Kowace iriya kuma. To ya kake ganin sauƙin farashin a wannan kasuwar duba da raguwar kasuwanni?
Wallahi farashi Farashin babu sauƙi, babu sauƙi gaskiya. Tsada, babu sauƙi. Ba wanda yake saniya take da sauƙi a yanzu.
To ya za ka kwatanta kasuwarku da sauran kasuwanni?
To sauran kasuwanni kan ban je na gansu ba.
A wai ta fannin sauƙi, a gurin ku za a iya samun sauƙin aka kwatanta da wasu wuraren kasuwanni?
Eh, to waɗannan ban je na gansu ba. Wanda ban gani ba ko ban yi kwatance da shi.
Amma duk da tsada da ake samu, in an zo nan kasuwa, alhamdulillah, za a samu wadataccen shanu kala kala.
Alhamdulillah, shanu da kowane iri akwai su.
Kala kala.
Kala kala, kowane iri akwai su.
Daga 500 in na zo zan iya samun saniya a wannan kasuwa?
Amma 500 ka ai ko an yanka ai baka cin naman ta ne. 500 ko an yanka ai baka cin naman ta ne.
Za ka sake tallata kanka, ni ne Alhaji Wane mai dilan saniya kaza a kasuwar Agege kaza.
Haka ni ne Abubakar Sale, dila ne da Agege Abatuwa. Ko ba haka ba ne? Amma saniya ta 500 ko an yanka naman baka ya kasa.
Ai, ka bar magana, ka ci gaba. Ina kawo saniya. Yawwa, ni ne wane.
Eh, ni ne Abubakar Sale. Ina sai da saniya a Agege Abatuwa.
Duk kalar saniya da mutum ke so.
Duk kalar saniya wanda mutum da yake sai zai samu.
Za ka faɗi sunan kalar shanun da kake da su?
Kalan shanu da nake sayarwa, Ambala nake sayarwa ni. Eh.
To address ɗinka da number waya.
Address nawa 080 36 20 6 888.
Number, okay. Mun gode.
Duk daga inda mutum kira ka faɗin Lagos.
Ko ina zai Sosai sosai, ko ina, duk inda mutum ya kira zai.
mai saniya.
Ranka ya daɗe, yanzu buɗe wayar ka ga wani gidan TV.
To.
An gama.